A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Litinin 6 ga watan Zulhajj, hijira 1446, wanda ya daidai kuma da 2 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiya. Wato mun saba duk irin wannan rana, ranar Litinin, muna zama don karatunmu na Bulugul Maram da muke gabatarwa a wannan masallaci na marigayi Alhaji Hamza Mai Turare, Allah ya jaddada masa rahama. A rana ita yau ba mu samu mun zauna ba sakamakon uzurori, to kuma yau muka ga dacewar mu zauna saboda abin da yake gabato mu na ranar Arfa da kuma ita ranar sallah ta layya. Duka akwai wato wasu ilimai da ya kamata a ce mun tattauna a kansu a wannan majalisi namu. In Allah ya yarda, shi kuma karatun Bulugul Maram sai mu bari sai bayan sallah kenan insha Allahu tabaraka wa ta'ala, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wato muna cikin babi da yake magana akan wato wankan janaba da shi hukuncin mai janaba ɗin. To abinda muke sa ran a 'yan mintunan da muke da su za mu tattauna ne akan abubuwa guda uku. Abu na farko, ranar Arfa, domin su layalin ashir mun riga mun ci kwana 6 a ciki. Wataƙila da mun zauna a last week ne, to za mu ɗan faɗakar akan layalin ashir. To amma alhamdulillahi, ƴan uwa da malumanmu da kuma shauran abokanan da'awa namu duk da yawa sun tattauna a kai, kuma ƴan uwa sun bibiya. Da haka wato za mu yi iktifa'i da abin da suka faɗa dangane da waɗannan darare. Ala ayyi halin dai, wato ranakun nan da dararen nan babu wasu ranaku a shekara kamar su wannan kwana 10 ɗin nan. Yawwa, domin su ne ayyamin ma'alumatin da Allah ya magana, ranaku ababen sani, wunin kenan. Sannan kuma su ne layalin ashir, dararen masu falala, ranakun masu falala. Kaga ita Ramadanu na goman ƙarshe dararen ne, banda ranakun, wunin kenan, daren ne. Shi kam wannan da wunin da daren kowaɗanne masu falala ne. An fahimta? To da haka su sai suka zama suna da wato miza wadda ta da shauran. To abin da ya rage mana shine Arfa, ita take gaban mu, saboda haka za mu yi magana a kanta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisi cewar azuminta yana kankare shekarar, wato zunubin shekarar da ta gabata. Yukaffiru sanatal madiya wal baqiya, ko yana kankare zunubin shekarar da ta shuɗe da wadda kuma ake ciki. Saboda haka gashi ya zo mana kuma ranar Alhamis, ko ranar Alhamis zai zo, kuma dama ita ma ga ta rana ce ta azumi. Shi wannan azumi ana so wato a yi shi ga wanda baya Arfa. An fahimta? Yawwa, domin ya zo a hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an saumi arafata bi arafata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a yi azumin Arfa a can Arfa. Mutumin da yake Arfa, shi abin da ake nema a gunsa zikiri kawai ake so ya ta tsalawa a filin Arfa, yayi ta zikiri, yayi ta ambatan Allah, kuma yayi ta addu'o'i, yayi ta addu'o'i, yana gaya wa Allah buƙatunsa wannan wuni. To saboda haka a haka ma ba a yi azumi ba.
ranar Arfa baka ɗau azumi ba, kana can Arfa ana galabaice, wasu ana ta bacci da shauransu. To saboda haka ba a so, shi ba zai yi azumi ba. Wanda ba Alhaji ba shine ake so ya yi azumin. Azumin ya kankare masa zunubin shekarar da ta wuce da wadda za ta zo. Yawwa, saboda haka duk ƙananan zunubai mutum in yayi ba za a rubuta masa ba in yayi azumin Arfa tsawon shekara 2. An fahimta? Wannan kuma falala ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, da ke muna wani zamani da ake ta fama da wasu masu yaƙi da hadisai, sai su da dinga ganin to ai ya za a ce ibada kaza ga wuyarta ga wuyarta, ita an ce lada kaza kawai za a samu, amma kuma ibada kaza sai a ce kaza. To shi Allah tabaraka koma can, Allah Tabaraka wa ta'ala ba shine yake ba da ladan ba, shine yake ba da lada. Dan haka ya ga dama wannan ibadar ya bata ladan kaza, wannan kuma ya bata ladan kaza, ba wanda yake la yusalu amma yaf'alu. An fahimta? To galibi zamani ne ake ciki na ƙarshen zamani, kowane irin ɓarna da tsiya ta fito, har mutum ya bushi iska kawai ya auna wani abu da hankalinsa sai ya ji hankalinsa bai karɓa ba, kawai sai ya ce wannan abun ba daidai ba ne, ba addini ba ne, kaza kaza da shauransu. Allah ya gyara mana. To abu na ɗaya kenan, magana kan azumin Arfa. Amma dai azumin ba wajibi ba ne, sunna ce, kuma sannan ga irin falalar da yake ɗauke da ita, yake tattare da ita. To su kuma wanda suke tsaye a Arfa, kamar yadda muka faɗa, abin da ake ta nema a gunsu shine zikiri, ambatan Allah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Haka ana ta so ai ta yawaita ambatan Allah, sannan ai ta addu'o'i. Rana ce da Allah yake wa mala'iku alfahari da bayi da suka tsaya a wannan gurin, yana nuna wa mala'iku cewa a duba a ga yadda bayinsa suka fito daga gurare daban-daban na sansanin duniya, aka zo aka tattaru, ana ta ambatansa, ana ta roƙonsa, ana ta ƙanƙan da kai zuwa gare shi. Saboda haka ba ranar da shaiɗan yake kunyata, yake wulaƙanta, yake tozarta irin ranar Arfa. Me yasa? Saboda ranar nan yadda Allah yake bonanzar rahama da gafara, kawai gafara ake, rahama ake, wato Allah yana ta baye-baye na fahatu na Ubangiji suna cika bayi a wannan ranar. Ba ran da shi ɗan yake baƙin ciki a duniya irin aka ce yau Arfa ta zo. To ai kaga in baka zama kana gurin Arfa ba, kana filin Arfa, to kai ma ka kwatanci a inda kake, ka kwatanci waɗanda suke filin Arfa ɗin, kai ma ka samu taka falalar. Don haka shi yasa aka sunnanta yin azumi a wannan ranar. Allah ya datar da mu. To sai abu na biyu, layya kenan. Shi layya, me ake nufi da layya? Abin da ake nufi da layya shine wato al'udhiyatu. In an ce al'udhiyatu shine ashatu tuzbahu duha yawmil idi taqarruban ila Allah ta'ala. Wato akuya da ake yanka ta da hantsi ranar idi dan neman kusanci zuwa ga Allah, wannan shine ake cewa layya. Akuya da za a yanka ta da hantsi ranar idi dan neman kusanci zuwa ga Allah. To kafin a zo batun shi yankan, shi kansa ran idin ana so ga wanda zai je, wato ana so in kai ranar idi ɗin kakka ci komai. Ka san ana yin azumin kwana 10 nan, layalin ashir. To amma za ka ga ai kwana 9 ne ake azumin, ba a azumi ran sallah. To shikenan wannan ɗan cikon mana zaka kame bakinka tun daga asuba ɓullowa alfijir har sai an sauko idi. Har sai an sauko idi. In son samu ne abin da za ka yi buɗe baki da shi ya zama wani abu daga dabbar da aka yanka ta layya, in hakan ya samu. In bai samu ba kuma da abin da mutum ya ba komai, an fahimta. Sannan ana so in ya samu mutum ya sa farin tufafi.
Ilbasu min thiyabikum albayada fa innaha min khairi thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum. Ku sanya farin tufafi, wato ku dinga sanya farin tufafi domin shine fiyayyen tufafin. To in ya samu ana so ran idi din a sa farin tufafi, in bai samu ba kuma kowane tufafi aka sa fa ni'ima, an fahimta. Sannan kuma ana so a yawaita kabarbari, ana so a yawaita kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ana so a yawaita kabarbari, mutum yana kan hanya ya ta yin wannan kabarbarin, an fahimta. To ita kuma layyar kamar yadda muka faɗa shine asali udhiya akuya ita ce sunan akuya ne. To akuya da ake yankawa da hantsi ranar idi dan neman kusanci zuwa ga Allah, me hukuncinta? Hukuncinta sunna ce wajiba, wato sunna ce mai ƙarfi, irin ƙarfin su ya sunan shi irin wutiri, kaga ai sunna ne ko, amma ana ƙarfafa wato sunna ce mu'akkada, irin su raka'atul fajr ko da kuma me yawwa irin su zakat da kai. Yawwa kaga waɗannan duka sunnoni ne amma masu ƙarfi. Ga dan ana cewa zakat da kai, azumin mutum yana rataye ko har sai an yi wannan zakkar sannan za ta wuce da shi, ita zakkar da kai, sai dai in mutum bayi da iko. To da haka ita ma udhiya sunna ce wajiba ala ahli kulli baiti muslimin, ko kuma ala ahli kulli baitin muslimin, wato sunna ce wajiba a kowane gida na musulmi, wanda ƙadara shi wannan musulmin ƙadara ahaluhu alaiha, wanda ahalinsa suke da iko a kanta, saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangijinka, wanhar, ka soke wato taguwarka. Kaga wanda suka fassara da cewar ana ishara zuwa layya ne. Da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man kana zabaha qabla al-idi qabla salati falyu'id, wanda duk ya yanka dabbar sa kafin ai sallan idi to ya sake. Kaga kenan sunna ce mai ƙarfi, inda ba mai ƙarfi bace ba ba za a ce mutum ya sake ba. Da faɗin Abi Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce kana rajulu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yudhi bishati anhu wa an ali baiti. Mutum ya kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin layya da akuya ga kansa da kuma ahalin gidansa, iyalinsa kenan. Menene falalar layya? Falalarta tana da falala, ma'ana ladan da ake samu in an yi layya. To lalle ana samun lada babba, don annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yawa ma amila ibnu adama yawman nahari amalan ahabba ila Allah ta'ala min iraqati dami. Ran sallah babba babu wani aiki da ɗan adam zai yi wanda yake mafi soyuwa gurin Allah kaman zubar da jini. Wa inna halatati yawmal qiyamati bi quruniha wa azlafiha wa ash'ariha. Ita dabbar da ka yanka ran alƙiyama tana zuwa da ƙahonta da kofatanta da gashinta. Wa inna dama la yaqa'u min Allah bi makanin qabla an yaqa 'ala al-ardi. Manzo Allah sai jinin ma in ka yanka kafin ya sauka a ƙasa, Allah ya tanadar mai wani guri da yake sauka kafin ya je ƙasa na musamman. Manzo Allah sai ce fadibu biha nafsan, ku daɗaɗa rai da yanka ranar sallah. Ai kaga arai ana farin ciki, musamman yara. Yawwa ana yanka dabban nan ana nishaɗi. Manzo Allah ya ce a faranta rai da yin layya ranar Idi. Da faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka tambayi suka ce ma hadhihi al-adai, wai shi wannan layya da muke me asalin ta ne? Me sai manzo Allah ya ce sunnatu abikum Ibrahim, sunnar babanku ce Annabi Ibrahim. Eh, wato Annabi Ibrahim Abul anbiya'i, ka san ashaddun nasi bala'an al anbiya, wanda suka fi kowa jaraba annabawa. An shekara kusan 100 ba a samu ɗa ba, ko 100 da wani abu ba a samu ɗa ba. Sai bayan an shekara 100 sai aka samu ɗa. Wani irin soyayya za a yi wannan ɗan? Eh, ba ta wasa ba ce. Wai sai aka ce ya yanka shi fa. Eh, sai aka ce ya yanka shi. Eh, Bayan wannan farin ciki a ce ka shekara 100 da wani abu ba ka da ɗa, sai ka samu magaji ɗa namiji magajinka, kuma sai Allah ya ce ka yanka shi. Kaga wannan sai annabawa ai. Wannan imtihanin a yi shi mutum ya ɗauka sai annabawa. Shikenan yadda Allah ya ce a yi shikenan haka za a yi. Ya zo ya kwantar da Annabi Isma'ilu ya sa masa wuƙa ya kama yanka shi. To tunda sun sallama, ɗa ya sallama, uba ya sallama. Allah lokacin da ya zo yanka sai aka janye Annabi Isma'ilu sai aka sanya rago. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Muka fanshe shi da abun yanka mai girma. Saboda haka to an yi haka ran babbar sallah. An yi haka ran babbar sallah. Saboda haka sai aka fanshi wato Annabi Isma'il da abun yanka mai girma, shine wannan rago. Wannan rago an ce yana daga cikin dabbobi da suke gidan zu na aljanna. Shi wannan ragon. Saboda haka to asalin sunnan ta yanka ranan sallah babba kenan. Ƙalu suka ce malana min hato, in mun yi me za mu samu daga gare ta? Ƙala ya ce bi kulli sha'aratin hasana. Duk gashi na dabbar da aka yanka to akwai lada, akwai lada. In gashin ta miliyan ne to za a ba mutum lada miliyan. Saboda haka suka ce fasufu dabbobi da suke da gashin sufi fa su ma kaga su rago kenan ko, su ma me za a ce bi kulli sha'aratin min as-sufi hasana, su ma da haka ne, duk sufi duk gashin ƙwaya ɗaya shi ma lada. Kaga malala gashin tinkiya da Bahaushe yake cewa ƙarshen ƙirga kenan. To kaga falalar layya kenan. Ya ishe ta falala a ce ran babbar sallah ba wata ibada da Allah yake so a yi kamar a zubar da jini. To duk abin da kaga Allah ya wace a yi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta na ibada, to akwai hikima a ciki. Amma wataƙila ka iya ganowa, wataƙila kuma ba za ka iya ganowa ba, dan mu an bautar da mu da abin da muka gane, an bautar da mu da wanda ba mu gane ba, domin mu bayi ne. Ba sharaɗi ba ne a ce duk abin da Allah ya ce mu yi sai ka ce to wai me yasa za mu yi? Ba dole ba ne. Akwai abin da mun gane, akwai abin da mu gane ba. An fahimta? Yanzu kana umra ɗin nan kawai ka zo wata gurin koriyar fitila kawai ka kama gudu. A nan kaga ka rasa to me aka ce, kawai ku zura da gudu. Haka ake so a yi. To baka gane menene abin da aka shi kansa dawa abin da zaka yi. Kaga dai shi Ka'aba ai gini ne, ba Allah ba ne. Ka gani su to ai shine bulo ne gashi na aka gina ɗaki. Shikenan kuma ya ta kewaya ga wani guri ma da ake so ka tsotsa, wai dutse ne ka tsotse ka sumbace shi da waya. Kaga wannan duk sai dai ka yi. Allah ya ce ayi kawai sami ina wa ɗana. An fahimta? To da shauransu. To me hikimar da ta sa aka ce ayi layya? To yana daga cikin hikimomin akwai na ɗaya at-taqarrubu ila Allah biha, wato neman kusanci zuwa ga Allah da zubar da jinin da zaka yi. Domin Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Sannan a wata ayar Allah yana qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Kaga nusuku a nan har ita yanka din ya shiga ciki. Yawwa, kaga wa nusuku huna azabhu taqarruban ila Allah, wato yanka dan neman kusanci zuwa ga Allah azza wa jalla. Na ɗaya kenan hikimar yin ta, neman kusanci zuwa ga Allah. Da haka yanka wani lokacin ake cewa ibadar qurbani ma shi yanka din. Na biyu, ihya'u sunnati imamil muwahhidin Ibrahim alayhi salam, raya sunnar Annabi Ibrahim alayhi salam ko da Allah ya masa wahayi ya yanka Annabi Isma'ilu, sai kuma Allah ya fanshe shi da abun yanka, ya yanka musaya ga Annabi Isma'il. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, kamar yadda makaranta aya. Na uku, hikimar yin layya at-tawsi'atu alal iyali yawmal eid. Ranar idi rana ce ta farin ciki da murna, to za a yalwata wa iyali, a yalwata, a ci nama, a ji daɗi. Wa isha'atur rahmati bainal fuqara'i wal masakin. In ka yanka ba kai kaɗai zaka ci ba, zaka ce a kai wa wani, a kai wa wani, a kai wa wani. Kaga ka yaɗa rahama, tausayi tsakanin talakawa da mabukata. Sannan na huɗu, shukurullahi ta'ala ala ma sakkara lana min bayyimatil anam.
Muna gode wa Allah da yanka dabbobin nan da muke bisa hore mana dabbobin ni'ima ne. Allah ya ce fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Allah ya ce ku ci daga gare ta in kun yanka layya, to ku ci daga gare ta abin da kuka yanka din. Sannan ku ciyar da wanda ya zo ya ce ala ba ku Musa meye barar da suke ranar ko hanji ko menene ko soye ko yawa, wanda ya zo ya yi wannan ko mu Allah ya ce yawa to a bashi. Wal mu'tar, wanda ma ya kame bai iya tambaya ba kuma yana cikin buƙata amma kuma ya kame, Allah ya ce shi ma a bashi. A ba wanda ya ce a ba mu ala maimaita mana, shi ma a bashi. Da wanda kuma ya kame bai ce ko ba da a basu. Allah ya ce yadda kuka ji ɗin nan sakharna halakum, mu muka hore muku wannan dabbobi. Kai in ba mun hore muku ba, ka je ka tunkari sa ka ce za ka kwantar da shi ka yanka shi ko raƙumi, wannan wuyan da zai ɗaga wuyan nan in yi haka ya maka ma mutum ba zai tashi ba, mutum ya tashi kenan. Wannan wuyan nasa ƙafarsa in ya ɗauka ƙwaya ɗaya ya bugi ƙirjin mutum da ita, shi ya tashi daga aiki. Allah ya ce to mu ne muka hore muku shi, wai a raƙumi a sa mai akala sai a ba wa Jawad sai ya ja shi ya tafi, in ya zaunar da shi sai ya zauna, in ya tashi sai ya tashi. Wannan kafcecen abun. To Allah ya ce ku tuna mu muka hore muku shi dan ku gode mana. To ku yanka, ku siya, ku yanka dan ku gode mana. Allah ya ce lan yanala Allah luhuma, kar ku zaci wata tsiya za mu da naman dai ni ba saduwa ba samu na ba, wala dima'u, jinin ba zai same ni.
Duk da Allah yana so.
Eh, amma ba iya Allah ya ce bana buƙata, bana buƙata jinin da naman bana buƙata, ba zai same ni ba.
Kaga amma ba zai bai tabbata da
Me nake nema a cikin ku in kun yanka? Walakin yanaluhu taqwa, yin ku dan zatin Allah, wannan shine nake kalla, ikhlasi kenan. An fahimta? Yi dan zatin Allah, ba dan gidan su wani sun yi ba, ba dan kaza ba dan kaza, a dan zatin Allah. Allah ta'ala yana son a zubar da jini ranan babbar sallah, kai dan wannan kai. Allah ya ce wannan ni shine yake samu, amma wani naman da jinin wannan ba yawa, walakin yanaluhu taqwa minkum. To wannan hikima ta huɗu kenan ta yin layya. To sai hukunce hukuncenta. Na farko, shekaru. Dabbar da za a yi layya da ita sai an lura da shekarunta. Ina fata an fahimta. Yawwa, sai an lura da shekarunta shine farko, ba kowacce ce take yi ba. Yawwa, sai wadda ta ce misali a cikin akuyoyi ana buƙatar tittirna, ko ɗan akuya ko akuya, ai da ana layya da su. To ana buƙatar tittirna. Wanne ne tittirna? Ma Aufa sanatan, wanda ya cika shekara ɗaya ko kuma yana dab da cika shekara ɗaya, wannan za a yi layya da shi. In ɗan akuya ya cika shekara ɗaya za a yi layya da shi. An fahimta? Amma idan kuma ba akuya ba, ɓangaren tinkiya, raƙumi, shanu, da rago, to su wannan abin da ake so wanda ya cika shekara ɗaya ya shiga ta biyu. A raƙumi wanda ya cika shekara 4 ya shiga ta biyar. A sa wanda ya cika shekara 2 ya shiga ta uku. An fahimta? Su ne suke yi. Akuya wadda ta shekara ɗaya ko ta kusa shekara ɗaya. Rago da tinkiya wanda ya shekara ɗaya ya shiga ta biyu. Sa wanda ya cika biyu ya shiga ta uku. Raƙumi wanda ya huɗu ya shiga ta biyar. To wannan shine yake isa a yi. To sai an kula da shekaru a cikin yawwa. In shekarun nan ba su cika ba to mutum balangu ya ci, wannan ba layya ba ce.
Kaga kuma a cikin tashar
Na'am.
wani malami ya fara cewa ko kaza ka san mutane da jahilci ba su cika yin magana
Eh. Eh, haka ne. To akwai ina ga maganan Bilalu yake so ya faɗa, sai na Bilalu mazhabinsa kenan. Eh, da Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, waccan aya da muka karanta, walakin yanalu taqwa minkum. To shi yadda ya fahimce ta sai ya fassara ta da cewa ko zakara ne ma shi yake da shi zai yi layya da shi. Sai da na Bilalu ne a cikin sahabbai. An fahimta? To ina ga ra'ayinsa yake faɗa. An fahimta yake to ai ba ai karatu ba.
kuma mutane a daidai kaga sai a ta zuwa ba sa
Kawai shi yasa wani lokacin ita fatawar ba a cika ba da fatawa da ra'ayin da yake marjuhi ba. Ma'ana ba a yi riko da ra'ayin ba. Malamai na mazahib, malaman mazahib duk ba su ɗau wannan mazhabar ba.
ka san abin da ma wani irin abu ne sabo
Yawwa, saboda haka ba a ɗau wannan mazhabar ba.
To don haka baka zuwa ka kawo wa mutane abin da yake duk jumhur ba a kansa ake ba. Ka zo galibi abin da yake sa wannan gaskiya nafsu ce take sa mutum ya yi wannan, saboda za ka yi trending. An fahimta? Ka kawo wani abu da ba a saba ji ba, to nan da nan za ka shiga.
Ko ya ba suna ke laye da shi.
Yawwa, to kaga zai trending, za a yi shakiyanci.
Ya ga ya za su yi.
To wannan yakan sa, to kuma wannan in ka zama malami ya zama kuma wannan ɗin shine gaya, kuma sai a samu matsala. An fahimta? Amma dai lallai karatu ne, ina ga yana ishara zuwa ga sha'anin Bilalu ne Alhabashi, Allah ya ƙara masa yadda. Shine ya ce lan yanala lalu, shi ko zakara yake da shi zai yi layya da shi. To sai na biyu abin da za a kula da shi a dabban layya, shekaru yayi, ka zauna mana. Shekaru yayi, eh shekaru yayi. To sai kuma me? Salamatuha, lafiyarta. Eh, lafiyarta. Ba a yadda ba a yanka dabban layya sai ta zamo ta kuɓuta da dukkan wani aibu a halittarta. Saboda haka mai ido ɗaya ba za a yi layya da ita ba. Gurguwa ba za a yi layya da ita ba. Wadda aka karya ƙahonta tun daga tushensa aka karya ya fita, ba za a yi layya da ita ba. Wadda aka yanke kunnenta tun daga tushensa, ba aka ɗan yi alama ba, an fahimta, ko aka ɗan yanki gefe, a'a tun daga tushe aka datse shi, ba za ta yi ba. Mara lafiya wadda rashin lafiyarta ta fito ƙarara ga ta nan, ko abinci ba ta ci, ko abinci baya ci, kwana da kwanaki, ga rashin lafiyar nan ta fito haka, ana ta ma allura ko ana ta bashi magani, ba za yi layya ba. An fahimta? Sannan al'ajfa'u ba za ta yi layya ba, wato makyarara kenan, wanda kamar ka bushe ta ta faɗi saboda tsabar rama. An fahimta? Shine ake ce mata makyarara da Hausa ko, wadda ƙarmashashiya, wadda babu ɓargo ko na gamin gafara a tattare da ita, kai wannan ba za a yi layya da ita ba. Ina fata an fahimta. To wacce ce aka fi so a yi? Duk abin da a dabbobin nan an fi so a yi da rago, ya fi falala, ya fi lada. Yawwa, mai ƙaho kuma karo, wanda yake yana da lafiya, kuma ya zama fari, idonsa ya zama da ɗan baƙi-baƙi a gefen idanuwansa, da kuma ɗan baƙi-baƙi a can maƙyangamar ƙafarsa. Fari ne amma can ƙafa kuma ƙasan ƙafa ya zama da baƙi, da adon baƙi. To irinsa annabi ya yanka alaihi salatu wassalam. Shine Nana Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam dhaha bi kabshin aqrana ya da'u fi sawadin wa yamshi fi sawadin wa yanzuru fi sawadin. An fahimta? Yawwa, yana takawa a cikin duhu, yana tafiya a cikin duhu, yana kallo cikin duhu. To wannan ake so. Hukunci na huɗu, yaushe ake yanka dabba? Ko? To lokacin yanka dabba ran idi, bayan an idar da sallar idi ne, bayan liman ya yanka. Kafin idi in kai bai ba, an fahimta? In sarki yayi ko idin unguwarku ba a yi ba, ka iya yanka. An fahimta? Man zabaha qabla salati fa inna ma yadhbahu li nafsi. Annabi sai ce wanda duk ya yanka kafin ayi idi, liman ya yanka nasa a idi, to wannan kansa ya yankawa, ma'ana balangu ya ci nama ne kawai. An fahimta? Wa man zabaha ba'da salati, wanda bayan an idi ya yanka ko faqad tamma nusuku, wannan ibadar layyarsa ta yi. Wa asaba sunnatal muslimina, manzo Allah ya dace da sunnar musulmi. Kuma ana iya jinkirta ta, in baka yi yau ba gobe zaka iya yi, in baka yi gobe ba jibi zaka iya yi. Ma'ana dai ayyamu tashrik, ranakun yanyannin nama, ko ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, duka ana yin layya. Domin annabi sai ya ce kullu ayyamit tashriqi dhabhun. Da haka wasu zaka ga in kamar har azahar ta yi haka, to sai ka ga sukan bari zuwa gobe, duk da ba za a iya yanka ma da azahar ɗin, fiye da ma azahar ɗin za a iya yanka. An fahimta? To abu na biyar, abin da aka so yayin yanka, me ake so lokacin da za a yanka? To ta kalli gabas. An fahimta? Sai ka ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin wa ana awwalul muslimin.
Zaka faɗi haka. To in ka zo ka ɗau wuƙar kuma zaka yanka, sanda ake kawar da ita gabas zaka faɗi wannan, ake shirya ta ake ɗaurewa, sai ka faɗi haka. In ka ɗau wuƙa kuma ka zo zaka yanka, sai ka ce bismillahi wallahu akbar Allahumma hadha minka wa laka, sai ka yanka. Bismillahi wallahu akbar Allahumma hadha minka wa laka. Amma in ka faɗi bismillahi wallahu akbar, iya nan ma ya isar maka, ko da iya nan mutum yanka yayi. Ina ba ta an fahimta. Abu na shida, zaka iya sa wani ya yanka maka? An fi so musulmi ya yanka dabbarsa da kansa. An fahimta. Amma in ka sa wani ya yanka maka ya halatta, ba laifi. Babu saɓani tsakanin malamai cikin haka. An fahimta. Amma dai in ka yanka ya fi lada. Na bakwai, in an yanka ya ake rabawa? Ko? To ana so ka kasa ta uku. Ku ku ci, ku yi sadaka da 1 bisa 3, ku ɗau kaso ɗaya, ku sadaka da kaso ɗaya, kaso ɗaya kuma a bawa abokanai da ƴan uwa. An fahimta. Sai ka ji an ce wai mutum sai ya yanka dabba kuma sai ka ɗauka ka kai masa, ga wanda mabuƙata. Jahilci ne. Wa ya ce maka wanda ya yanka ba ka ɗauka ka kai masa? Ai ba wanda ya faɗa. An fahimta. Wannan hadiya kenan. Eh, me zai hana? Ai akwai zumunci. An fahimta. Da soyayya a tsakani wanda zai ƙulla zumunci da ƙauna. An fahimta. Saboda haka ya halatta wanda ya ka ɗauka ka bashi, ɗan uwanka ne, wanka ne, ƙaninka ne. An fahimta, maƙoci ne, dan wannan hadiya sunansa. Da abokinka wanda shi ma ya yanka amma abokinka ne, ka ɗauka ka kai masa, duk ya halatta. An fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu wa tasaddaqu, kulu wadakhiru wa tasaddaqu. Ku ci ku aje ku yi sadaka. An fahimta. Saboda haka mabuƙaci, talakawa mabuƙata ka ɗauka ka ba su. Sannan abokanai da ƴan uwa da waye a ɗauka a ba su, ko sun yi ko abu. Sannan kai da iyalinka ku aje wanda za ku ci. Na takwas, ladan wanda ya yi fiɗa, to ba a cikin nama ba. Aka ce to tunda ka yanki wannan naman ka yanki kuɗinka, a'a bai ba. Ko a ɗau fata a sa ta wani ɓangare na cinikin. Nawa ne kuɗin fiɗa? Ya ce 1,500. To fatan nan nawa ka siye ta? Ce 500 na siya. To 1,000 zan baka. Ko ba za ka ba matarka fatar ta siyar ba, ai dai a gidanka za ta kashe. An fahimta.
Ko ba ki aka siya da
Ko magi aka siya ga kai kaga ya kai aka ɗaukewa, to duk ba a yadda ba ka ba da ita. Ba a sai da komi na layya, ba a siyarwa. An fahimta. In an siyar kuma ta tashi ta ɓaci. Sai na Ali Allah ya ƙara masa ya ce amarani Rasulullahi an aquma ala badnati. Annabi sai ya umarce ni in tsaya kan wata taguwa, wa an atasaddaqa bi luhumiha, in sadaka da namanta, wa juludiha, da fatatta duka in sadaka, wa Allah udiyal jazira min shay'an, babu mahaucin kan bashi komai, kan bashi komai daga gare ta. Na hannu nu'udihi min inna, mu bashi daga wajen mu, mu biya shi ladansa. Yawwa shikenan. Amma ba wai a ɗau wani nama a bashi ɓangare na aikin da yi ba. Amma bayan ka biya shi kuɗinsa kuma zaka iya ɗaukar naman ka bashi hadiya ko sadaka. An fahimta, ya halatta.
To wannan kuncin da suke ba
An baka yadda ba, ba za su yi ma ba.
A yi misali suke bayan ne za a zo ana tafi da ana
Eh. Ana ɗaukewa. Shine nace kana shari'a bata ce su ba finci a shari'a.
kawai dai ana
In kai alkunya ka ƙyale ka ban musu, ka ban musu. Amma in baka ban musu ba ka ce a'a dawo da shi ban baka ba. Ba komai. An fahimta. A gama ka biya shi aiki ka ɗauke shi ka biya shi abin da kai niyan ka bashi a cikin dabbar sai ka ɗauka ka bashi, ba ya ɗauka da kansa ba. An fahimta. In kuma ya ɗauka da kansa kuma baka ban masa ba, kai baka gani ba a bayan idon ka ya buze, to ya ci wuta balbal, sai in ka yabe masa. An fahimta. Masifa ce zai ci wa kansa haka kawai, ɗan naman da bai taka kara ya karya ba, sai ya biya a lahira in ba a yafe masa. Yawwa. Sannan shin za ku iya yanka akuya ƙwaya ɗaya? To eh, akuya ƙwaya ɗaya ta ishe ku ku gida guda. Misali gida kai da matarka da ƴaƴanka duka ku yanka akuya ɗaya duk gare su. An fahimta, kamar yadda muka karanta a hadisi. Illa iyaka sha'anin watan da kuma ba.
Wanda wato ma'ana ku haɗa kuɗi ku yi. To mu yawwa, mu a nan Malikiya gaskiya abin da suka ce sai dai mutum ɗaya ya siya sai ya shigo da mutanen cikin wannan, amma ba su har haɗa kuɗi, wani suka haɗa kuɗi wannan watan da. Amma shauran mazhabobi gaskiya sun yarda, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanabila, mutum bakwai za su iya haɗuwa, amma banda akuya, ba su yarda akuya mutum bakwai su haɗa kuɗi su siye ta ba. An fahimta? Banda rago. Abinda suka ce al-iblu wal baqar, saniya da raƙumi, mutum bakwai za su iya haɗa kuɗi su yanka a matsayin layya ta yi. An fahimta? Amma su a Malikiya a'a ba su yadda ba, sai dai kai ka siya ka yanka wa 'yan gida gaba ɗaya, ko kuma su wanda kake so ka shigo ka siya ka shigo da su ciki. An fahimta? Amma dai ya halatta tunda wasu mazhabobin sun halatta har guda uku daga cikin mazahib. To sai na 10, menene abin da ake so ka nesata a lokacin kafin layya wannan kwanaki 10? An fahimta? Shine wanda zai yi layya, to in 10 Zulhajji ta shigo kada ya yi aski, kada ya yanke farce. An fahimta? Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idza ra'aytum hilala dhil hijjati, in kuka ga jinjirin wata na Zulhijja, wa arada ahadukum an yudahi, ɗayan ku kuma yayi nufin yana da niyyar yin layya, falyumsik an sha'ari, ya kame gabarin taɓa gashin sa wa azfari da farautansa, hatta yudahi, yayi ya bari sai yayi layya. An fahimta? Wanda wannan ana shan saɓani da yawa akai. Me yasa? Saboda wasu suna ganin kamar cakuɗa magana biyu ce guri guda, magana ɗaya ce aka kai ta guri guda, kamar sha'anin mai hajji ne, ai mai hajji shi ba zai mai muhurimi ko kamar wannan wai hukuncinsa ne aka ɗauka kuma aka dawo da shi ga wanda ba muhurimi ba. An fahimta? Tun a sahabbai aka samu saɓani akan wannan mas'alar. An fahimta? Yawwa, zaka ji Malikawa su suna ganin cewar wannan baya ga wanda ba muhurimi ba, wanda yake ihrami a can shine wannan karatun yake kansa. An fahimta? Amma dai hadisi ya inganta, yana nan a cikin Sahihu Muslim. An fahimta? Da haka dai duk wanda mutum yayi shikenan, amma dai mutum sai ya kame mana askin da menene kwana 10 ne, menene wani takura a ciki. An fahimta? Sai in mutum wata kwarkwata sai ta dame shi ko wani abu, to wannan dama sai larura, tunda ba dole ba ne sai ya yi ko wata larura. Eh, a'a. Eh, da ana ta wannan hadisi yana nan. Eh, suna riƙo da wannan. Ai ƙwarai kuwa, so Malikiya ce.
Sai da zamani ya zo sai kuma
Eh, ka san Malikiya ba ta yi riƙo da abun ba, saboda haka to ko mu nan ana Malikiya yawanci, saboda haka to shi yasa kaga ake ta maganar. Amma dai gaskiya dai mutum ya ɗauka ya ƙi yin askin da waye, tunda ba wani takura ba ne, shikenan ya samu ladan cikakken lada ɗin da aka faɗa. Ga hadisi dai manɗuki, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To na hukunci na 11, layyar da manzo Allah ya wa al'umma gaba ɗaya. Wanda ya kasa yin layya daga musulmi, to ladan layyar ya same shi. Ko baka da kuɗi da zaka yi layya, to ka samu ladan layya. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam raguna biyu ya yanka, ya ce wannan nawa ne, ga wannan na ya Ubangiji, wannan kuma wanda duk bai yi layya al'umma ta ba kuma na masa. Allahumma hadha anni wa amman lam yudhhi min ummati. Ya Allah, wannan ga shi nawa ne, da duk wanda bai layya ba al'umma ta na masa. Da haka in baka yi layya ba to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa wanda ba su yi ba, ladan layya ya same. Na ba ta an fahimta. Kada a ce ai saboda yara sai an ciyo bashi, sai an yi wane ne wane ne kaza kaza saboda abun. A'a, ayi dan Allah, ba saboda yara ko saboda. Na ba ta an fahimta. To dai a taƙaice wannan su ne hukunce hukuncen da za mu tattauna a kansu, saboda yanayin lokacin mu ba mai yawa ba ne. Muka ɗan tattakaita abubuwan, gashi har mun haura lokacin ma. Muna fata Allah ya datar da mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sida ya adda.
Salati goma ga Annabi.
Sallallahu.